Masifaffiyar ƙauna kashi na biyu. Fisgo wayan TV ta yi ta fara lafta mata tun tana daurewa ba ta bata ihu ba har ta fara kuka tana baiwa mama haƙuri. Habib da ke tsaye yana gefe kuka yake, hatta sauran yaran su Abida ma kuka suke ganin ana dukan yayar tasu. Ga uban ihun da mama take tana jibgar ta kamar wadda dama tana cike da ita ne. Wata makociyarsu ne wadda ta shigo suna ɗan shiri da mama take cewa ya isa haka maman Habib. Cike da kumfar baki ta ce ki bar ni na kashe yarinyar nan na huta Zainabu. Yarinya ta raba ni da mijina, mijina sai ya hana ni kuɗi ya ba ma wannan makirar yarinya komai take so, komai ita, komai ita. Yanzu kuma me nema take ta raba ni da yarana? Bata isa ba, sai na kashe ta, na kashe banza ta ga idan da abin da uban nata zai iya yi. Kuma da zaran zama daren sai yadda na da uban naki duk abin da kike takama da shi. Ta yi magana tana haki sosai kamar zuciyarta zai fito baki. Kallon Fatima da take duke take kuka sosai take kanta na ƙasa, gwiwanta a ƙasa. Ke kuma ki tashi ki bar nan ki je ki abin da aka saki kafin na taya ta ƙara miki dukan algunguma mai kama da larabawan jahannama. A hankali ta tattara ta dafa bango ta miƙe da ƙyar, jikinta yana mugun kyarma saboda wayan wutan nan da ta sha ba kaɗan ba ya shige ta, inda ta wuce ta fice daga ɗaki ta yi kicin. Sai da ta fice sannan matan ta ce haƙuri za ki ki ci gaba da addu'a Allah ya bata miji ta bar miki gidanki, zai fiye miki ki sakata ki wala da mijinki da yaranki. Da sauri ta ce Allah ina Allah zai bata yarinya sai baƙin jini ta gado uwarta, ko mashinshini bata da shi. Da sauri matan ta ce dukkan nan nata. Da sauri maman Habib ta ce kyan ɗan maciji ne, ta yo gadon baƙin jini wurin uwarta, ba wadda zai ɗauke ta sai dai waye ma zai samu ya kwashe ta ya kai gidan shi a matsayin mata. A dai dinga haƙuri maman Habibu, amma dai ina mai baki shawari da ki tashi tsaye kar ki bari ta ɓata miki yara. Murmushi ta ce na gode maman Zainab, bari na sauke abinci zan aiko miki da shi. Na gaji da cin shinkafa da taliya kullum, yau kawai dai na yi marmarin tuwo ne, tuwon shinkafa da miyar taushe da kan rago, zan aiko miki da shi domin na riga na gama miyar ma. Cike da jin daɗi har washe baki kawai maman Zainab ta yi tare da cewa Allah ya bar mana maman Habibu, kaf gidan nan babu kamar ki, godiya nake, bara na je to. Ficewa ta yi tana ƙara godiya. Ita kuma mama ta kalli Habib da ke kuka har lokacin ta ce zo nan don ubanka. Ya zo gabanta ta shafi kanshi ta ce idan ka kuskura ka ƙara wani abu ko kaga ka je ka sa haka to zan dake ka, na gaya ma babu ruwanka. Ina ruwanka da wannan shegiyar yarinyar? Na ce muku ba yar uwarku ba ce. Ya isa ka daina kukan nan, ka je ɗaki ka ɗauko biredin da na ajiye ma kai da ƙannenka ka zo ku ci. Ko kallon ta bai tashi ya shige ɗaki. Ta taɓe baki ta ɗauki Abida ta ce mayyar nono ungo kafin ki kashe min dodon kunne. Ta ci kukanta har ta gode wa Allah kafin ta yi shiru, babu inda baya mata ciwo a jikinta. A daddafe ta samu ta haɗa miyan nan ta kashe wuta ta ɗora komai da komai. Bayan ta gama girki ta ɗauka ta dawo ta ɗora kan tire ta wuce ta kai ɗaki har gabanta ta ajiye mata tukunyan. Murya can ƙasa ta ce gashi nan na gama. Ko kallonta bata yi ba haka yasa ta dafa kujera ta miƙe da ƙyar ta yi ɗakin su. Mama ta ce to ubanki ne zai dawo daga wajen, ubanki zai dawo daga wajen da ya je yawo ya kawo miki kwanukan abincin ya a zuba. Ta girgiza kai ta wuce ta kwaso kwanuka ta zo ta zuba tuwon. Dama miya mama ne ke zuzzubawa inda ta miƙa wa sauran yara, ta miƙo kwanonta ta zuba mata miya kafin kuma ta ɗauki kwano ta hurga mata inda tuwo da miyan ɗin suka zube a kan hijabinta. Ihu ta yi saboda zafin nan da ya taɓa mata jiki. Ta cire hijabinta tana kuka. Hararanta mama ta tare da cewa ki tashi ki ɓace min daga gani a nan jaka kawai mai baƙin jini. Ɗakin su ta wuce ta je ta ajiye hijabinta a waje guda ta kwanta kan gadonta, jikinta na kyarma har lokacin tana kuka. Habib yana jin ta ya kasa ce mata komai amma ba ƙaramin tausayin ta yake ji ba. Kuka ta har ta gode wa Allah. Ba magariba balle isha'i. Allah sarki. Ba ta yi magariba da isha'i ba ma bacci ya gaba da ita a haka. Da misalin 10:30 baba ya dawo, duk yara sun yi bacci, ya leƙa su ya gansu sun yi bacci, ya wuce ɗakin inda ya tarar da mama tana sa wa Abida famfas wadda ta yi bacci. Ya ce yaran nan duk sun ci abinci ko Ruƙayya? Cikin ɓacin rai ta ce ka je ka tashe su ka tambaye su mana duka. Ya murmushi ya ce yau ƴan rigiman ne kenan. Kulan shi ya ja ya gama cin abincin shi duk abin da yake yi.
Ya rage kayan jikin shi. Bayan ya gama ya haura gado ya kwanta ya yi shiru. Juyowa ta yi a hankali ta ce, "Ka samo wani abu ne?" Ya girgiza mata kai ya ce, "Duk waɗanda nake tunani za su iya bani bashin kuɗi babu, duk ba su bani ba." Lokaci guda Ruƙayya, lokaci fa yana ta gudu yana ƙurewa, to ya za mu yi? Baki ji yanda ko kaina yake ciwo ba wallahi. Ta taɓa baki ta ce, "Kar ka je ka jawo kanka jinin ka fa ya je ya buga ya buga a banza. Duk yanda kaddara ta samu mutum a haka yake ɗaukan ta." Shiru dukansu suka yi, ba su ƙara cewa komai ba, kowa da abin da yake tunani a ran shi. Masifaffiyar ƙauna kashi na biyu. Da misalin ƙarfe 3 wani mugun azababben ciwon ciki ya tada ta. Da farko ta zaci mafarki take, amma sai ta ga ba mafarki ba ne. Wani irin murɗawa cikinta da maranta suka yi kamar ana murɗa hanjinta. Kanta ya fara sarawa. Ƙoƙarin tashi daga kwancen take amma ta kasa saboda komai na jikinta na ciwo ba kaɗan ba. A hankali ta sa wahalallen kuka mai sauti a cikin bacci. Kamar daga sama Habib ya ji shekar kukanta, ya tashi ya buɗe idanu ya tarar da ita, inda ya kunna yar ƙaramin tocilan da suke wurin ya haska Fatima da ke kwance. Idonta sun yi mugun kumbura jajir saboda kukan da ta sha jiya da daddare ga kuma bacci. Ya ƙarisa kan katifar da take da sauri, murya can ƙasa gudun kar mama ta je su, ce, "Ya Fatima, me yake damun ki kike kuka?" Yayi magana yana kai hannun shi saman goshinta. Wani irin mugun zafin da ya ji ne yasa ya ɗauki hannun shi da sauri a firgice ce, "Inna lillahi, ya Fati, baki da lafiya ne? Barinta da baba." Ta girgiza masa kai, muryarta da baya fita sosai ta ce, "Ka ɗaga ni in zauna." Hannunta ta miƙa masa ya kama, da ƙyar ya samu ya iya ɗaga ta ta zauna tana share hawaye ta haɗe da cizon baki. Yana jin mugun tausayinta ba kaɗan ba, yana son ya Fati kamar babu gobe, don ta mafi kula da su akan uwar da ta haife su. Tun suna yara ita take komai nasu. In yana jin yunwa, sai dai in ya Fati bata da kuɗi, amma za ta bashi ya je ya sayi wani abu. Idan ba su da lafiya, mama na fita lamarinsu, ita ne kawai take tsayawa. Duk wani abu ita ce za ta yi. Tun yaushe suna gamawa ita ne za ta yi musu duk abin da suke so, amma mama kan ina, ko mama bata sani ba. Ganin yadda hawaye yake zuba ne yasa daga idanunta ya je kusa da ita ya zauna, ya ɗora kan hannun shi kanshi a hannunta da ya fashe da kuka. Gudun kar a je su, murya can ƙasa ce, "Ya Fati, ki haƙuri, Allah yana nan yana kallon mu, wata rana sai labari. Mama ba ta da imani, ba ta da kirki, ba ta son ki, amma kin ga duk ranar da na girma zan ɗauke ki daga gidan nan na kai na saya miki wani gida, na saya miki mota, ki je ki zauna, na sa polisawa su riƙa gadin ki kar su bari mama ta shigo balle ta da keki ko ta ɓata miki rai ko ta sa ki kuka. I promise you mama a ya Fati, idan na girma ko maganan banza ba zan taɓa bari wani ya faɗa miki ba. Kina ji ko ya Fati? Ki bar kukan nan, bana so. Ki bari na girma, duk abin da zai faru zan tsaya miki." Yayi magana haɗe da share hawayen da yake zubo mata, yayin da shi ma nashin na ci gaba da zuba. Dan ne kukanta take, inda ta kai hannunta ita ma take share masa hawaye. Da murmushin da ya kubuce mata na dole take cewa, "Na sani ƙanina, na sani kana so na, kuma na san kai ɗin soja ne Habib. Na san idan Habib na ya girma ko kallon banza babu wanda zai mini. Habib ɗina soja ne, to kaga babu wanda zai yi wani abu." Dariya ya hauyi kamar ba shi ke kuka ba. Ta yi murmushi ta ce, "Je kai baccin ka ka huta." Da sauri ya ce, "Kin ji sauƙi ne?" Ta gyaɗa masa kai alamun ta ji sauƙi. Tashi ya yi ya kwanta a wajen kwanciyar shi. Da zaran ya ci in kin ji wani abu ki min magana. Ta amsa da to. A hankali ya kwanci ya yi tare da kashe tocin. A lokacin ɗin ta ji ashe ma hira da shi ɗin ma rahama ne a gare ta. Wani mahaukacin mugun murɗawa da cikinta ya ƙara kamar za ta kurma ihu. A haka ta toshe bakinta ta daure, kanta na mata mugun ciwo har aka kira asuba idan ta biyu, inda har aka tashi tana ji baba ya buɗe ƙofa ya fito ya dawo, amma ta kasa koda motsi. Sai da safiya Habib ya ji wani irin nishi da take, ya buɗe ido, gari ya yi haske, ya kalli katifarta da sauri ya ganta a kwance tana wani irin nishi kamar wacce ake fisgewa numfashi. Ya sa wani uban ihu inda yake kiran ya Fati. Ya tashi da gudu ya yi kanta. Ganin jini akan gadonta ya ɓata wurin ne yasa yake wani ihu. Gabaki ɗaya babu hijabi, amma wannan karo zaninta gabaki ɗaya ya ɓaci, sai yar underskirt ɗinta Wadda ya kasance iya cinyanta ne kaɗai ya rage, fararen cinyoyinta duk sun ɓaci da jini, wadda Habib ya ƙwala wa mama kira, "Mama, baba, baba!" Da wani irin gudu baban nasu ya shigo ɗakin ɗin, daga shi har mama sun fito jin yadda Habib ke ƙwala musu kira, inda baban ne ya fara shigowa ɗakin, maman na biye da shi. Kafin Abba ya magana, Fatima kawai tana wani yanayi ya ƙariso da sauri yake faɗan, "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Me ya same ta, Habib?" "Zara'u, Zara'un baba, me yake damun ki?" Gaskiya ga baki ɗaya bata san inda kanta yake ba, ɗaukan ta kawai ya sa ta a jikin shi yana jijjiga ta. "Zara'u, tashi, kalle ni nan, ni ne babanki, me yake damun ki?" Cikin kuka Habib ya ce, "Tun dare take ta kuka, jikinta yayi zafi, ta hana ni kuma na faɗa muku, ban san me ke mata ciwo ba." Ɗago kai da sauri yayi ya kalli Ruƙayya da ke tsaye inda take, yace, "Ruƙayya, ki hura min wuta, ki aza min ruwan zafi yanzun nan da mata wanka mu tafi asibiti." Hararen shi ta yi tare da ce, "Ka je ka siyo itacen mana." Da sauri ya ce, "Shikenan, sama min ko a wajen maƙota ne don Allah, in ya so zan samu na san yadda zan yi da safe." Tsarki Allah sarki. Ta ce, "Kai ma dai ka san abin da bana yi kenan ko roƙon maƙota, sai dai su su zo su roƙa a wajena, ni ba zan yi ba. Ka ga ma tafiya ta ku ƙarata." Inda ta wuce tana sakar musu dogon tsaki. Ya rasa abin da zai yi, ganin hakan ya sa Habib ya ce, "Bara na je wajen maman daɗi inda zan samo maka." Yauwa Habib ɗin baba. Da sauri Habib ya tashi da bokiti ya ɗauka ya yi kicin ɗin gidansu wajen wasu matan da ke kicin dare da zai cike da tashin hankali yake cewa, "Maman daɗi, da Allah ki tsan mana ruwan zafi, ya Fati ba ta da lafiya, wanka za a mata, mu je asibiti." Da sauri maman daɗi ta ba su a roba in ayya Allah ba ta lafiya. Karɓar ruwan zafin nan ya yi, inda ya je ya sirka ruwan ya ɗauka ya kai bayi, ya dawo ɗaki daidai lokacin da ya shigo, inda har lokacin tana jikin baba, idanuwanta suna ƙoƙarin buɗewa. A hankali ya ce, "Me yake miki ciwo, Zara'u?" Murya can ƙasa take cewa, "Ciki da kai." Inda Habib da ya tsaya a kansu ya ce, "Baba, na kai ruwan bayi." A hankali ya ce, "Za ki iya tashi ki canza kaya ne?" Ta gyaɗa masa kai tana ƙoƙarin tashi, amma layi na ƙoƙarin kada ta. Da taimakon baba da Habib ne suka riƙe ta ta miƙe, inda ya nemo zani ya sa mata, ya riƙe hannunta ta cire kayan nan suka ɗaura wani. Sai mu fito mu kai ta mu bata wuri ta yi wankan ba. Fita suka yi da Habib zuwa ɗaki, inda ya same ta a zaune tana ba wa Abida nono. Da damuwa ya ce, "Ki zo ki taimaka wa yarinyar nan ta yi wanka." Su ma fa take ƙoƙarin yi. Riƙayya wani irin kallo ta masa, "Gaskiya fa malam, ni ba zan iya ba, ku je can ku ƙarata." Jin ƙaran faɗuwan abu tim a ƙasa ne yasa daga baba har Habib suka yi ɗaki, ita ce ta zube a ƙasa daidai lokacin da suka ɗaga ta. A halin yanzu kan ta masu mai cire kayan kawai baba ya ɗaura mata zanin da kansa. Gabaki ɗaya zanin da ke wurin ya ɓaci. "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, kawo min ruwan, Habibu." Inda yayi magana yana ɗaukan ta yana gyara mata ɗaurin zanin tare da fito da ita falo. Daidai lokacin da Habib ya dawo da ruwa ya fara shafa mata, ta farfaɗo tamkar zai yi kuka yake cewa, "Sannu kin ji Habib, biyo ni da soson wanka da sauran abubuwa." Kasa tafiya ta yi, ɗaukar ta kawai ya zuwa bayi, inda ya ruɗe ya rasa ya zai kallon ta yake, ya rasa yadda za a iya yi mata wanka. "Za ki iya wankan ne, Zara'un baba?" Da ƙyar ta iya ɗaga mata, ta ɗaga masa kanta da idonta da ba su buɗuwa. Da sauri Habib ya ce, "Baba, ba za ta iya ba, za ta iya zuwa, za ta je ta faɗi ne a bayin nan." Hayaniyar su da maman daɗi ta ji ne yasa ta fito daga kicin ta zo haka kawai. Tana matuƙar son Fatima saboda hankali da nutsuwarta da kunya da girmama duk wanda ya girme ta. Tana kallon jikin mahaifin nata yadda ya ɓaci da jini, ta fahimci mai ke damunta, ta ce, "Sannu baban Fatima, sannu Fatima, bara in mata wankan, bari Habib, bari in taya ku." Da sauri ya miƙa mata Fatiman ta karɓe ta suka ƙarisa da babu ƙarfi ko kaɗan a jikinta, sannan ta turo ƙofan bayin. Baba da Habib suna jiran su. Ba su wani daɗewa ba maman daɗe ta fito da ita ta ce, "Ɗaukan ta fa ya kamata a yi, baban Habib, domin ba za ta iya tafiya ba, Allah ya sauwaƙe." Da sauri ya ɗauke ta ya ce, "Na gode, Allah ya saka da alkhairi." Ya wuce da ita. Habib ya ɗauki bokitin da soso, maman daɗe ta bi su da kallo. Ba ƙaramin tausayin Fatima take ji ba, daga ita har mahaifinta wanda an riga an gama da su, ba abin da za su iya. Gashi mahaifiyarta kuma an kore ta a gidan ƙarfi da yaji, ba ta shige harkansu ba saboda ta san gabaki ɗaya lamarin ba zai iya musu daɗi ba. Da Riƙayya tana ji tana gani inda ta yi wa Fatima dukan tsiya a jiya, don a rayuwarta ta tsani mugun zalunci. Ta daɗe tana tunani, sai kawai ta yi ɗakinta inda ta je ta ɗauko fat ta zo ta sa a leda.
Da sababbin fanti da mijinta ya siyo mata lokacin jegonta, wadda bata yi amfani da su ba domin sun mata kaɗan. Ta sa a baƙar leda ta fito ta yi sallama a wurin ɗakin su. Habib ya fito, bashi ta yi, ta ce, "Gashi nan, a bawa baban naka ya bawa Fatima." Karɓa kawai yayi ya koma ciki. Ta wuce abinta zuwa ƙofanta. Baba na ƙoƙarin zaunar da ita akan gadon su, Habib ya shigo ya miƙa masa ledan da maman Daɗi ta bayar, ta ce, "Maman Daɗi ta ce a bawa ya Fati wannan." Ya karɓa ya buɗe, ganin abin da ke ciki ne yasa ya bata, ya ce, "Kin san yadda zaki yi amfani da su ko, Zara'u?" Ta gyaɗa masa kai, idanunta na rufewa don ba su buɗuwa sosai. Barinta baba ya suka bata waje, ya je wajen kayanta ya ɗauko mata wani atamfa na riga da zani ba baki da ruwan toka, sannan ya ɗauki sabon hijabin da Maryam ta bata wadda yana gani akan kayanta ya ajiye mata a gefe, ya ce, "Ki lallaɓa ki sa kayan nan, bara na haɗo miki shayi na zo ki gama mu wuce." Shi da Habib ya wuce uwar ɗakin nasu, ko kallon shi Rukayya bata yi ba, ya wajen kayan shayi ya ɗeba ya zuba a kofi, ya zuba ruwan zafi, ya ɗauki biredi. A bakin ƙofa ya tsaya ya ce, "Kin gama ne, Zara?" Zara ƙara kiran sunanta ya har sau uku, da ya ji shiru ne ya sa ya shige ɗakin. Ganin ta ya tana sa fanti da fat a jikinta, ta sa rigan amma ta kasa jan zai ɗin nan. Ta kwanta a kan gado tana wani irin rawan sanyi kamar wacce za ta mutu. Ta ya ma rasa me zai mata, ya ce, "Zara'u, kar ki yi min haka, kar ki tafi ki bar ni." Ya ɗaga ta, jikinta ya yi mugun zafi, ya ja mata zai ɗaya rigan, ya ɗauko zanin gadon da yake wurin mai kyau ya rufa mata, yana kwalawa Habib da ke falo kira, "Kawo mini shayin nan." Inda Habib ya kawo masa, ya karɓa, ya ce, "Tashi ki sha ɗin nan ko zaki ji ƙarfi, mu je asibiti." Girgiza masa kai ta yi tare da fashewa da wani irin kuka saboda ita kaɗai ta san me take ji. Muryarta da baya fita sosai ta ce, "Baba, a siya mini magani, allura za su mini a asibiti in muka je." Muryar shi na can ƙasa yake cewa, "Shayin zaki sha tukunna, kafin nan in kika sha da kyau sai na kawo miki magani." Kai shayin nan bakin ta inda ta kurɓi kaɗan, da ƙyar ta samu ta haɗewa. Tana haɗewa kuwa amai ya sake dawowa. Ai kuwa kakarin amai take, babu abin da ta ci bare har ta samu ta amayar. Tashi ya ce, "Bara na canza kaya tukunna mu tafi da ita." Habib yana riƙe da ita, inda ya ɗauki hijabin ta ya saka mata. Shi karan kanshi sai da ta ce wannan hijabin mai hulan ya mi sai da ya ce, "Wannan hijabi mai hulan ya miki kyau sosai da sosai." Baba ya shiga ɗaki ya canza kaya, ya ɗauki kin mashin nashi ya shigo, ya kalli mama ya ce, "Bari in kai ta asibiti." 'Yan 2,000 da ke aljihun wandon shi ya ciro, ya kalla, ya tura a aljihu, ya wuce ya fice, ya ja mashin ɗin shi. Zuwa lokacin ƙarfe 8 da 'yan mintuna na safiya ya dawo, ya ɗaga ta. Habib na taimaka masa ta taimaka mata ta sa slippers ɗinta. Baba na riƙe da ita sai kakkarwa take suka yi waje. Sai da ya ɗauke ta ya sa kan mashin ɗin, sannan ya hau ya tada suka tafi zuwa General Hospital. A hankali yake tafiya, yana jin yadda jikinta ke bari. Sai da suka kai minti 30 kafin su samu su isa inda ya fakin, ya sauko da ita. Suka sauko, yana tattare yana riƙe da ita gudun kada ta faɗi. "Sannu Zara'una," yana ta mata sannu, ya fi abin da ya fi. Tafiya suke tana bin shi a hankali har suka isa. Wani dishi-dishi take gani daidai lokacin da suka isa asibitin, ta ma daina gani, sai dai sama-sama da take jin muryar babanta na ihu, "A taimaka mishi, a taimaka mishi." Da wani irin gudu likitocin suka zo suka gungura ta kan gado, aka karɓe ta, suka ɗaura ta kan gadon ɗin, aka yi ciki da ita wani babban ɗaki, aka shige da ita inda baba zai bi su suka dakatar da shi daga waje. Wata nurse ne ta fito daga baya da ta yi consultant room ɗinsu, inda ta fito tare da wani doctor da ba zai wuce shekara 35 ba, yana sanye da farin gilashi a idanun shi, wuyansa da abin gwaji. Wajen aljihun lab ɗin shi na gaban rigan an rubuta Dr. Imam. Da sauri da sauri sauri, gudu gudu suke tafiya. Daidai lokacin da za su shige ɗakin, baba ya ko hannun shi yake roƙon shi, wanda ya sa ya juyo tare da tsayuwa ya kalle shi, ya kuma kalli hannun shi da baba ya riƙe yake riƙe da shi kamar wanda ya zare, inda ɗakin ya nuna mishi. Cikin wata irin murya da yake cike da rauni ya ce, "Likita, ‘'yata, ‘'yata, a taimaka don Allah, kar ta mutu, kar wani abu ya sama min Zara'u na, likita." Wani irin murmushi doktan ya masa tare da cewa, "Kar ka damu, babu abin da zai same ta."
Kan kujeran da yake wajen kusa da wurin ya maida shi, ya ce, "Ka zauna a nan, babu abin da zai same ta, ka kwantar da hankalinka, addu'a za ka ci gaba da yi. A ɓangare na kuma na ma alkawari zan yi iyakar iyawata da duk abin da na ga zan iya domin ceto rayuwarta." Bai ƙarisa ba wata nurse ta fito ta ce, "Doctor, yana da kyau ka shigo fa, numfashinta na sama-sama." Da sauri likitan ya ciki yana kallon baba ya ce, "Just stay here." Da gudu ya shige ɗakin inda yake ƙoƙarin sa hand glove ɗin da wata nurse take miƙo masa. Yana ƙarisa sawa yake kallon patient ɗin ya ce, "Ya za a yi har take wannan yanayi ba tare da kun cire mata hijabin da ke jikinta ba? Wannan wani irin shashanci ne, maza maza ku cire mata shi, sannan kuma a ƙaro ƙarfin AC." Ya yi magana babu wasa a fuskan shi, sannan ya ƙarisa inda take. Bayan ya gama sa hand glove ɗin hannunsa, ya kai hannu ya juyo da ita tare da karɓan wani kalan cokalin da nurse ke bashi, ya kama kumatunta ya matse bakinta, ya buɗe ya sa cokalin a bakinta gudun kar ta fara taune-taune har ta taune harshenta. Zafin da ya ji a jikinta ne ya bashi mugun tsoro da firgici ba kaɗan ba. Sannan ya karɓi alluran da ya sa aka haɗa mishi. Da ƙyar ya nemo jijiyan hannunta ya mata allura. Ko minti ɗaya ba a ɗauka ba ta daina wannan bankare-bankare da miƙe-miƙen da take yin ɗin, inda ya sake sa wani sabon allura ya ɗebi jininta a sirinji ya ba mata nurse ya ce, "Maza maza a je a yi abin da za a yi." Sannan ya kalli wata nurse ya ce, "A turo mini babanta." Take ya fice. Bata ma jima ba suka shigo tare da baban nata, wadda ya sa da sauri sauran nurse ɗin nan suka fita. Ya ɗauki wani fefa da biro ya kalli baba wadda yake tsaye yana akan Fatima yana kallon ta, ya ce, "Ya sunan yarinyar taka, baba?" Ba tare da ya kalle shi ba har lokacin idon shi na kan Fatima, ya ce, "Sunanta Fatima Zara Muhammad." Ya gyaɗa masa kai. Bayan ya gama rubutu ne sai, "Me ya same ta? Me yake damunta? Take me ta ma complain akai? Wani abu ne yake mata ciwo?" Ajiyar zuciya ya sauke ya ce, "Na rabu da ita lafiya kalau, na tafi aiki, na dawo gida misalin 10 sun yi bacci. Da safiya ƙaninta ya kira ni, na zo na ganta ba lafiya, ciwon ciki ne na al'ada da kuma ciwon kai dai take bayani." Rubuta magani ya sannan ya ce, "Haka yake mata kenan?" Gyaɗa masa kai kawai ya ce, "Eh, yana mata haka, amma kusan watanni 2 dai da suka wuce ko ciwon kai bata yi ba. A wannan watan ne dai sumanta har uku, ko me ta ci sai ta yi amai, ba ta da ƙarfi ko kaɗan, tun dare babu aiki sai kuka." Sake rubuce-rubuce ya yi sannan ya ajiye takardar, ya ɗauko fefa ya rubuce-rubuce a kai, ya ƙara kiransa. Ya ɗago ya kalle shi ya miƙa wa baba ya ce, "Yanzu ka fara zuwa ka je ka nemo mana waɗannan magungunan a famasi tukunna kafin result na test ɗinta ya fito mu fara treatment, sai mu san condition ɗinta da yadda za a yi mata komai. Don yanzu ba za a yi wani abu ba tukunna. Ka je ka biya kuɗin kati da buɗe folder da za a yi, ka kawo mini magungunan nan tukunna." Ya karɓi takardan kamar mara lafiya juya yake tafiya ya fice daga ɗakin ɗin ya reception. Ya tsaya a wajen yankan kati ya buɗe kati da folder, ₦1,000, ƙaramin kati kuma 300. Ya rage mishi saura 700 kenan, wadda dama duka 2,000 ne. Bai karɓa ba inda ya riƙe komai a hannun shi. Bayan ya gama ya wuce famasi ya tsaya gaban kanta tare da miƙa takardar da doctor ya bashi. Ya gani an ciro goran ruwa da allurai da abubuwan da ba a rasa ba da magunguna aka kawo gaban teburin. Wani tebur ne. Ya gama danne-danne a kwamfuta ya fito masa da wata 'yar takarda. Namijin da ke wajen ya miƙa masa ya ce, "Baba, ga takardar biyan kuɗi, ka je can wajen account ka biya kuɗin, ka kawo mana da takardar biyan kuɗin, sai ka amshi magungunan ka tafi." Ya karɓi takarda ya kalli kuɗin da ke jiki a wajen a rubuce ₦8,130. Wani irin mugun faɗuwa gaban shi a hankali ya kalli saurayin da ya juya zai koma wajen zaman shi, ya ɗan yi murmushi wadda ya muryar shi a shaƙe ce, "Yallaɓai, jimana." Ya taso saurayin ya zo ya ce, "Ya aka yi, baba?" Cike da damuwa ya ce, "Ya ta ce ba lafiya, rai a hannun Allah. Duka duka yanzu iya abin da ya rage a hannuna bai fi 600 ba. Ko za a iya taimaka mini a bani abin da ya sawwaƙa in fara kaiwa likita tukunna a fara treatment ɗin? Kafin mu bar wajen nan sai na zo na biya duk abubuwan da ake buƙata. Don Allah taimakon gaggawa za ku mana." Ɗan murmushi mai kula da famasi ɗin nan ya ce, "Baba kenan, kai haƙuri, ba mu haka a wannan asibiti." Ya yi magana tare da shiga attending ɗin na wasu mutanen da suka zo sayan magani. Gajiya da tsayuwa ya yi a wajen kafin ya ɗaga kafan shi ya ji sun masa mugun nauyi ya wuce ya fita. A hankali yake tafiya har ya kai wajen parking space saboda kar mutane su gan shi. Ya rasa mata yadda zai yi Ta gaban motocin nan ya zauna akan dakalin da ke wajen, ya shiru yana kallon foldan katin da aka buɗe masa da sunanta a jiki ɓaro-ɓaro, Fatima Zara'u Muhammad. Yarinyar nan tun tana ƙarama take wahala, gashi tana fama da ciwo, bai da kuɗin da zai kula da ita. Jiya da ya fita neman kuɗi babu wadda ya bashi ko da sisi ne. Rukayya kuwa ya san ko mutuwa Zara'u za ta yi ba za ta taɓa cire kuɗinta ta bashi ba, duk da ya san tana da kuɗi ba kaɗan ba a hannunta, ba zai rasa ko 2,000 ba. Ko bara ne ma ya kamata ya je ya yi don ya samo kuɗi a yi wa ‘'yar shi jinya. Ya tambayi kanshi, a yadda duniya ta canza yanzu babu wanda zai gan shi a haka yadda ya bashi kuɗi. Ya yi tsaf da yawa, gashi har da shigan shadda a jikinsa, ya yi tsaf da shi, ya za a yi a yadda a taimaka mishi? Wasu hawaye suka zubo masa masu zafi, ya kai hannu ya share, sun kasa daina zuba haka kawai kuma sai dai barin su ya suna ci gaba da kwarara. Agogon hannun shi ya duba wadda ke ɗaure a hannun shi, agogo ne mai matuƙar kyau. Aƙalla ya kai minti 5 kenan da barin wurin nan bai dawo ba. Ya ɗaga kai ya kalli yarinyar, ganin har yanzu dai tana nan bacci take, inda ya sa ya ɗauki abin gwajin shi ya rataya a wuya, ya kalli nurse da ke wajen ya ce, "Kuskula da ita, idan baban nata ya dawo ya kawo magungunan ku kira ni, idan ta tashi ma ku kira." Yana magana ya juya ya fice daga ɗakin, ya hanyar fita ba tare da ya kalli dubannin mutanen da suke wurin ɗin ba. Tun ƙarfe nawa na safiya ya shigo asibitin nan emergency, bai ci komai ba har yanzu ƙarfe 1. Yunwa yake ji, yana so ya je gida ya huta ya yi bacci. Wajen parking space ya je, wata haɗaɗɗiyar motarsa ya buɗe ya mata key, sannan ya miƙa hannu ya ɗauko haɗaɗɗen flask ɗin da ke kan ɗaya seat ɗin gaban motar. Buɗe murfin flask ɗin yayi da saurin shi saboda tsabagen yunwan da yake ji, ya kai flask ɗin bakin shi yana kwankwaɗon kofi ɗin da ke flask ɗin nan wadda ya haɗa da asuba da zai fito. Sai da ya kusan rabin flask ɗin nan ya sauke daga bakin shi yana ajiyar zuciya, sai da ya ɗan huta kafin ya ɗaga flask ɗin zai ƙara kuwa, kamar an ce ya kalli ɓangaren daman shi inda yake fakin wani, inda wani ya fakin, ya hango wani mutum magidanci wadda baya ganin fuskan shi da kyau a gaban wata mota, yana riƙe da folder a hannun shi yana share hawayen da ke bin fuskan shi, looking so confused and sad. Ajiyar zuciya ya sauke, don haka Allah ya yi shi da mugun tausayi matuƙa sosai. Ya kasa ci gaba da shan kofi ɗinsa duk da uban yunwan da yake ji, ya mai da flask ɗin ya ajiye, ya kulle motar ya mata key, sannan ya taka yana tafiya har ya isa inda baba yake, kanshi a ƙasa yana share hawayen da suke zubowa. Bai lura da wadda ke tsaye a kanshi ba, yayi nisa da tunani. "Everything is okay, sir? Me ka zo yi ka zauna a nan kake kuka?" Wani irin zazzakan murya ne wadda bai yi kama da na maza ba ya na mishi magana cike da kamala. Haka yasa ya ɗago da sauri, idanun shi ya sauka kan doctor wadda sun yi jajir, wadda ya rubuta masa maganin magungunan Zara. Doctor na ganin shi ya gane shi at a spot, mutumin ɗazu ne, baban yarinyar da ke emergency ward. Ganin shi ne ya ce, "Me yake faruwa yallaɓai, ka zo nan kake kuka? Ina magungunan da na ce ka siyo?" Doctor ya tambaye shi yana kallon shi yana nazarin yanayin shi. Bakin shi ya buɗe zai yi magana, amma ina, sai wani irin kukan baƙin ciki da ya taso masa, wani abu ya tokare masa wuya, sai hawaye da suke zubowa kamar wadda notin kanshi ya kunce. Bai san lokacin da ya kwaso canjin da suka rage a aljihun shi bai nuna wa doctor. Idon shi sun yi jajir, ga hawaye da ke kan zuba, kana ganin shi ka san yana jin zafi matuƙa. "Iya kuɗin da nake da shi kenan da suka rage ga baki ɗaya likita, na kasa samun wasu. Zara'u na tana can a kwance rai a hannun Allah, an rubuta min maganinta na kasa saya saboda ba ni da kuɗi, ban da shi, ina zan sa raina? Asibitin gwamnati ma na kasa biya, ban san yadda zan yi ba, hakan yasa na zo nan na zauna." Yadda yake magana kamar wadda baya hayyacin shi, tsabagen damuwa ne yasa doctor ya ci gaba da tsayuwa ba tare da yayi ko motsi ba yana kallon shi. Hawaye yana ƙara fita yake cewa, "Kaga Zara'u ita ce ‘'yata ta farko a duniya. Tun yarinyar nan tana ƙarama da ta zo duniya bata ji daɗi ba. Na kasa yi mata abubuwan da ya kamata, na kasa bata abubuwan jin daɗi, ba na iya saya mata kaya masu kyau irin na kowace yarinya wadda iyayenta ke mata.
A haka ta taso a wahala har ta zamo budurwa, bata taɓa mini ƙorafi ba ko kuma ta ce sai na mata wani abu. Yarinyar nan bata taɓa buɗan baki ta tambaye ni abu ba ko kuma ta min ƙorafi ko kuma ta nuna ɓacin ranta. Ban taɓa mata kayan sallah ba, ba na saya mata koda takalmi, babu abin da nake yi wa Zara'u saboda ban da kuɗi. Bata taɓa yi mini wani abu na koke ba, kullum sai dai addu'a. Yarinyar da nake take tausayin mahaifinta, nake ta ƙoƙarin ganin na bata nutsuwa da farin ciki a rayuwarta. Ban cancanci zama mahaifinta ba. Kafin ya ƙarisa maganganunsa, doctor ya sauri rufe masa baki. Hakan ya sa ya shiru yana kallon kyakkyawan fuskar dokton da ke sanye da gilashi. Cike da tausayi dokton ya janye hannun shi daga bakin tsohon mutumin, ganin ya samu nutsuwa ya kalle shi inda ya ji yana mugun tausayin mutumin nan. A hankali ya ce sa, ba a magana haka. Allahn da ya baka ‘yar ya san ka cancanci zama mahaifinta ne, shi yasa ya baka ita matsayinta na ‘ya a gare ta. Sannan godiya ya kamata ka yi wa Allah da ya baka irin waɗannan ‘ya'ya tun a duniya. Just saboda Allah ne kaɗai yake iya wannan kyautan, because ba mu muke zaɓen abin da ya kamata ya bamu ba. Alhamdulillah, na huta a nan, mu je kashi na gaba tare suke.